Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana musulmi, barka da wannan lokaci. Wato, bisa abubuwa da suka yi ta faruwa kwanan nan, tun daga mutuwan wannan fasto wanda ake cewa Azaman Azaman, na ga ya dace in mana jan hankali game da abin da ya shafi ƙara ƙaimi wajen karantar da mutane da kuma da'awa, musamman a harka ta da'awa ta ƙauyuka. Ko shakka babu, aiki ne babba a kanmu. Duk da kasantuwar addinin Musulunci, Allah ya riga ya alkawarin kare shi, ya riga alkawarin yaɗa shi da kansa tun bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗauki ragamar tsayar da wannan addini. Kuma ba wanda zai sha gaban wannan addini face Allah subhanahu wata'ala sai ya kau da shi, domin addinin ya isa inda ya dace ya isa. Lura da makirce-makirce da tsare-tsare na Kiristiyaniti a Najeriya, za ku ga ya sha bamban da sauran tsare-tsaren Kiristiyaniti a wajen Najeriya. Kasantuwar kullum mafarkin Kiristoci shine ƙoƙarin ganin sun mamaye ƙasar nan da Kiristanci. Amma sai dai Allah ya ƙi, kasantuwar ana samun jajirtattu cikin masu da'awa suna tsayin daka kuma suna ɗabbaka wannan da'awar kamar yadda Allah ya ce, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Allah ya ce ka kira mutane zuwa ga hanyar Ubangijinka da hikima da wa'azi mai kyau. Suka yi amfani da salo-salo, idan wannan salon yaƙi, sukan yi amfani da wani salon domin ganin sun ja hankalin mutane zuwa ga addininsu. Ƙarfin hujja da ƙarfin dalili ba fa addinin Musulunci ba. Mun sani za a iya yin dabarbaru don ganin an yaudari musulmi ko an ribaci tunaninsu ko a yi amfani da dukiya, duka Allah ya ba mu labari. Amma ba za a yi amfani da ƙarfin hujja a yi defeating Islam ba. A cikin abubuwa da ake ta yadawa tun bayan mutuwan wannan bawan Allah, akwai amfani da suke yi ta hanyar rubuta Bible da harshen Larabci, wanda duka wannan ma sun shayi amma bai samu karbuwa ba. Rubuta Kur'ani a Bible wanda yake kama da harshen Larabci, su Azzaman da shi da wannan Mamman Mamman sun yi amfani da wannan hanya domin ganin sun yaudari musulmi, musamman mutanen karkara. Don nakan ce mutanen karkara kasantuwar su ne wanda wayewan addini bai cika yin zurfi ba, su waye wayewan addini ba, su fahimci addini ba. To a nan ne Kiristoci suke ba da ƙarfinsu wajen yada Kiristanci. To sukan yi amfani da Larabci saboda sun san cewa shi musulmi in ka zo mai da sigar Larabci, to yakan yi sauyin yaudaruwa da abin da ka zo da shi, don yana ganin wannan Larabcin kaman yana kama masa da Alkur'ani. To shi yasa su Azzaman zaman suka kirkiri wannan Qur'ani, wannan Bible wanda yake suran, wanda suka suranta shi kaman yanayin Alkur'ani. Idan kuka kalle shi za ka ga yayi kama da wani yare, amma dai Bible ne aka mishi haka, ko Fillanci ne ko menene ba zan iya tantancewa ba. Amma dai idan kuka kalli yadda aka tsara Qur'anin, an tsara shi ne ta wannan hanya. Sannan a baya mun taɓa kawowa wani gashi nan da suna sun taɓa yin wani abu na sola, suna yadawa a ƙauyukan Fulani, wanda suka fassara musu Bible da yaren Fulani suka sa shi, wanda za ka iya kunnawa ka saurara, wanda shi ma wa'azi ne suke ta bishara ta nan. Sun yi amfani da wannan shi ma. Sukan yi amfani da kuɗaɗe domin taimakon mutum, domin ganin ya dawo zuwa ga addininsu, da bisa sharaɗin in zai yi addininsu to za su ba shi kuɗi. Wanda za ku ga irin ɗansu ɗan Fulani duk da irin wannan aka yaudare su. So a taƙaice, in tambihin nan ina yin sa ne saboda kasantuwar mu ma muna fita da a wannan wasu lokuta. Kawo misali, ina ji watannin baya mun fita da a wannan, mun je rugan Fulani, a inda muka je suke gaya mana cewa Kiristoci sukan zo musu su yi musu da'awa. So amma tun da Kiristoci ke zuwa su musu da'awa, ba su taɓa ba su fuska ba. To a wannan ƙauye mun kafa Islamiyya, mun kafa malami wanda yake karantar da bayan Allah a wajen, wanda Fulani ne galibi suke rayuwa a wannan ƙauye, kuma al'amarin addini babu shi a wannan yanki. To a taƙaice a wannan nake ganin Kamar wannan clip ɗin da kuke gani, shi zai nuna muku yadda abin ya kaya lokacin da muka je da'awar ƙauyuka. Ba mu cika yadawa ba saboda kasantuwa abu ne wanda yake da alaka da yankinmu, ba wai dole sai kai kana nesa ka san me muke yi ba ko na makamancin wannan, sai dai mu saka ko kuma a yada saboda a kwaɗaitar da masu yi su ci gaba da yi. Wato wannan tafiya mun yi shi ne ƙarƙashin jagorancin ciyaman na Ijikwai masallacin State House, Alhaji Huzaifa, wanda ya jagoranci wannan tafiya muka tafi domin isar da da'awa a wannan yanki. Kuma an je an yi, kuma muna kwaɗaitar da mutane su ci gaba da irin wannan ayyukan, saboda da dama akan samu Kiristoci su shiga irin wa'innan ƙauyuka su juya tunanin mutanenmu. Daɗin ƙarawa, yau an turo min wani wato sauti da kuma wani bidiyo wanda yake nuna tsare-tsaren Kiristoci a makarantun gwamnati wajen ƙoƙarin juya tunanin matasanmu zuwa ga addinin Kiristanci. Kamar yadda na gaya muku, suna da tsare-tsare da yawa, kuma in wannan ya bi wannan bai yi ba, sukan canza su yi wannan. To shi ma yanzu wannan ɗaya daga cikin wasu limamai ne na masallacin da yadda muke sallah ya turo min ta WhatsApp tare da sautin wannan mata, wanda suka buƙaci su ma a yi jan hankali game da halin da ake ciki game da matsalar da'awan Christianity da ke ƙoƙarin rusa tauhidin mutane, wanda tafarki ne madaidaici shine musulunci. Kuma duk wanda ya wani addini ba na musulunci ba, in je ran kiyama Allah ba zai karɓi duk wani aiki da ya ba sai wanda ya sha tafarkin musulunci. Shi ma ku kalli abin da wata wannan mata take faɗa da kuma takardar da ake ɗaukan matasanmu domin juya tunaninsu zuwa ga addinin wato ainihin Christianity.
So, assalamu alaikum, Aisha.
Assalamu alaikum. To, ni jama'a, ni teacher ce a wani school a nan. So, abin wasu ni as okay, ni teacher ce a Government Secondary School Koroduma. So yau da muka zo school da safen nan, that is Monday kenan yau. Sai principal ɗinmu yake ce mana ai wasu sun inviting ɗinsu za mu je program a nan Six Springs Hotel da ke na One Village. Har ya nuna mana flyers ɗin a briefing kenan. So da muka shirya, aka zo da motoci, aka zo da two buses, aka dinga ɗiban students. An zo an ɗiba kamar zai kai so uku ko huɗu haka nan. Duka su students dai duk mun tafi da su. So da muka je wurin, mu dai sun nuna mana akan empowerment program ne. So, dan theme na program ɗin Young, Bold and Dynamic. So bai nuna wani abu na cewa ko na kafircewa ba ne ko wani abu. So da muka isa wurin, ana ta program dai, muna ji ana kiran Jesus, Jesus, wai wai. Ban ɗauka wani abu ba ne, sai can aka ce ma yara su ɗaga hannunsu. In ka san wai yana son inviting ɗinsu to something, so just one minute ɗinsu yake so su ɗaga hannunsu. Wasu suka ɗaɗɗaga, sai ce to duk wanda suka ɗaga hannunsu su matso su zo gaba. Suka je can gaba gaban stage, sai yake ce musu to su accepting, ya fara dai magana su ce they should say after him, "I accept Jesus Christ as my Lord and Savior." Haka dai suka dinga faɗa, suka dinga faɗa. Kuma a ciki akwai yaran musulmai da yawa, dan matan dai na iya gane su because they were wearing hijabs. So wanda na gane na sassame su, 'cause I couldn't hold back myself. So na sassame matan, ina enlightening ɗinsu, ina gaya musu sun san me suke yi kuwa, ana riddar da su ne fa, wannan fa suna koma kafirci ne fa. Na same su dai haka nan suka jajja baya, amma da yake suna da yawa kuma ni kaɗai ce, so ban iya na sami dukansu ba, kuma mazan cikinsu ma ba zan iya gane su ba. So abin da ya faru kenan. Dan Allah a taimaka a isar da saƙo, iyaye ku sani a One Man Village. Okay, let me list the schools da na san eh sun tafi. GSS Mararaba an tafi da su duka students ɗinsu. GSS Bakin Ado, Government Junior Secondary School Koroduma, da Senior Secondary School ma na Koroduma. Sai kuma akwai wasu private schools, akwai Kevad, Kevad dai na gane akwai Kevad, wasu sauran kuma ban gane. Yau akwai Aunty Alice. Sauran kuma ban gane schools ɗin ba. So in kana da yara a wurin, dan Allah a lura.
Thank you. Sannan bayan sun ma faɗi abin nan, sai aka ba su wani kati, wani yellow card, wasu fari nasu, wai su rubuta su details ɗin su submitting. A katin kuma an rubuta new convert card. Watan katin wanda suka wannan kafirce sabo, wanda new members ɗinsu. Sannan kuma suka sake choosing yara biyar biyar a kowane school, wai su zama leaders na wannan ƙungiyan, za su zama leaders. In suka zama leaders, sai a samu teacher ɗaya kuma da zai riƙa isa, da zai riƙa guiding ɗinsu, haka nan suna yin programs ɗinsu a school. So watan kenan kana da yaro a gida, shi musulmi ne, a school kuma yana yin kafirci, baka sani ba. So this is what happened. Na gode.
Mun gode, Aisha. Insha Allah.
So wannan ita ce abin da ya gabata, abin da aka turo min yau. To wannan yana nuna mana muna da ƙaton aiki a gabanmu. Kuma duk wayannan dabarbaru ne da Kiristoci suke amfani da shi, ba wai ƙarfin hujja ba. Suna zuwa makarantunmu. A da ban san ko har yanzu ba, duk yaron da zai shiga SS1 ko junior secondary school ko senior secondary school sai an bashi kyautan Bible domin ya ci gaba da karantawa. Yanzu ku duba dai wannan takarda, an rubuta Christ Embassy Abuja Zone 2. Na ma nan Abuja akwai missionary sosai, nan kusa da mu ma akwai Bible school. Da tsakanin Bible school da nake da gidana nan ba nisa. A kafa za ka taka ka je wajen. Muna ganin mutanen da ake zuwa da su, Fulani da sauransu, ana zuwa ana koya musu addinin Kiristanci. To wannan da yana nuna aiki ne babba. Addinin mu babu hayaniya, addinin mu babu faɗa, addinin mu yana tafiya ne da ƙarfin hujja, yana tafiya ne kuma da da'awa. Saboda haka addinin Musulunci ya kafu ne da ƙarfin hujja da da'awa. Saboda haka duk abin da za a yi, kamar yadda Allah ya faɗa cewa duk makircin za su yi, na lazina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, Allah ce fa sayunfiqunaha summa takunu alaihim hasratan summa yughlabuna. Allah ya ce wato kafirai suna ciyar da dukiyansu domin su kange addinin Allah. Allah ya ce za su ciyar da dukiyan, fa sayunfiqunaha, za su ciyar da ita, sannan daga ƙarshe za ta zama musu hasara, sannan za a yi galaba a kansu. Kuma muna yin galaba a kansu. Muna fata Allah subhanahu wataala ya amfana da mu. A duk kiristocin da za su ringa zagi ko cin mutunci a sadda muke faɗin wata gaskiya, ko suke nuna cewa kamar muna tsaron su, su sani fa suna da nasu tsarin addinin, mu ma muna da namu tsarin namu muke bi. Za ka bi naka tsarin, ni ba zan tsangwame ka ba dan ka bi tsarin addinin ka, ni ma ka tsangwame da na bi nawa tsarin. Wannan shine saƙon da ba zuwa ga al'ummar musulmi, kuma ku sharing wannan saƙon saboda mutane su amfana kuma su zama sun ɗauki matakin da ya dace. Masu dukiya su ba da gudunmawa, masu ilimi su bayar, masu ƙarfi su bayar, duka domin a cinci da wannan addinin ta ci gaba da tafiya kuma ta yadu, kuma domin kuma a kare makircin makiya dangane da rusa addini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.